Saboda haka shi yasa in aka ce yau kana karantarwa ana maka gyara, ka gode wa Allah. Duk duniya ba wanda ake masa gata irin ka. Ni dai haka nake ɗauka. Wallahi tallahi. Saboda duk lokacin da ka mun gyara, ai yanzu ni na amfana da kai. Saboda wani abu ne wanda ko na san shi na manta, na zo na faɗa ba haka ba ne, yanzu ka zo ka gyara mu. Ko ban san shi ba yanzu kuma me ne? Ka kare ni na sani, to me a ciki? Ba asara, ni ne ma da ai ni ne ma gaba. Me abun bacin rai, me abun tashin hankali a ciki? Shi yasa duk wanda kuka samu ya ce bari ya zo ya yi gyara wa Malam Jamilu, banda zagin sa ba, shi ya gyara mun. Addu'a da nake shine Allah ya kai mun in gyara. Dan har yanzu ni a cikin makaranta nake. Wani ya ce wai ya koma makaranta, nace a'a, kaji kuma to na nawa kenan? Tun fitowa na daga jami'a, tun gama masters na ban taɓa tsayuwa na shekara ɗaya ba sai 2019. Har yau a karatu nake. Har yau a karatu nake, har yanzu haka karatu nake yi. Yawa, kuma ka je Jahun ka tambaya ka to wallahi tun tasowa na makaranta nake. Yawa, akwai ɗaliban da tun suna yara a nan ina kallon idanunsu. Tun suna yara a nan ɗalibanmu ne a makaranta a Jahun. Tun tasowansu sun san a cikin karatu ne, kuma har yanzu yi nake yi. To ni ka gwada mun makaranta mala? Eh, ka gwada mun makaranta tun shekara na 10 a cikin makaranta nake, har yau kuma ban bari ba. Tun tasowa na ni dai a cikin makaranta na samu kaina. Ina gara taya ma a cikin makaranta nake. Kuma tun ina gara taya nake koyarwa. Wallahi mu yi wasan ƙasa mu gara taya kuma in dawo in zo makaranta. Wanda suke Jahun sun sani makarantar Malam Mitandu. Tun ina yaro, tun shekara na 12 wallahi aka fara ware mun ɗalibai nake koyar da su. Haɗa baki shekara na 12. Ka je Jahun ka tambaya ka ji. To ni ka gwada mun makaranta? A kawai kana tahsilul hasil ne, kana bata kanka lokaci ne. In baka san mutum ba kawai ka yi shiru mala. Yawa, saboda haka ni ina murna duk wanda zai mun gyara, alhamdulillah. Allah ya kawo ka in sake samun karuwa wanda ban sani ba. Amma dai na tura ƙalubale ɗaya ne kaf garin nan. Duk ulama utumbuna ba wanda dan tambaye shi ilimi in Allah yadda. An gama, tunda na gane inda kuke ba Allah ba ne a gaban ku, to ku je can ku karata. Ni malaman Allah nake nema, ba ni yadda malamin shedan ya koyar da ni. Yawa, daga zaran lokacin da na fahimci ba Allah ba ne a ranka, to na rantse da Allah ko ta'al bani tambayar ka ma'ananta. Yawa, ka je can ka karata, saboda kana da hatsari, hatsarin ka yafi hatsarin shedan. Yawa, an ji? To sauran a ce kuma yau ga wata. Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Saboda haka malam kawai a tashi a yi karatu kawai malam. Masu karatu su yi karatu, an mana gyara mu karɓa in Allah ya yarda. Muna ya habbaza da gyaran da ake mana, kuma duk wanda ya mana gyara Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ma ya zage mu Allah ya masa albarka. Wanda ya ce mana jahilai ma Allah ya ƙara mana ilimi. Shikenan. A ƙarya da kazafi kuma ya je gaban Allah yi bayani ai. Ya rage nashi wannan. Ko ba haka ba malam? Wanda ya ma ƙarya ko ya ma kazafi wanda ya je gaban Allah yi bayani. Allah ya sa mu dace. Saboda haka malam ya ce fannufatul uluwillahi, wanda suke kore daukakan Allah, iza hazaba ahaduhum shiddatun, idan wani damuwa ya kai musu, wajjaha qalbahu ila al-uluwi yad'u Allah, sai kaga suna daga kai zuwa ga Allah suna roƙon Allah. Wala karkana indi min haula'i annafina li hadha man huwa min mashayikhihim wa huwa yatlubu minni hajatan. Yace hakika na taba haɗuwa da wani, Ibn Taymiyyah ke ba da labari, ɗaya daga cikin su, daga cikin malaman masu kore cewa Allah baya sama, sai ya zo da bukatarsa zuwa gare ni, wa huwa yatlubu minni hajatan, yana neman wata buƙata, wa ana ukhatibuhu fi hadha al-mazhab. Yace sai na fara magana da shi akan wannan matafiya na shi, ka anni ghairu munkirin lahu, kamar ni ba inkari nake masa ba, sai na gwada masa kamar muna tare. Wa akhartu qada'a hajatihi, sai na jinkirta biyan bukatansa, hatta daqa sadruhu, har sai da ya gaji, yana son in dan taimaka masa ya samu dan abin da zai biya bukatansa. Farafa tarafahu wa rasahu ila sama, yana da buƙata ne na so zai je biya bukatarsa, sai ya daga kansa zuwa sama, sai wakala ya ce ya Allah, irin abu ya dame ka ɗin nan, an zo wajen abin da Ibnu Taymiyya ke nema kenan. Yace fa qultu lahu, sai nace masa a'a anta muhaqqiqun. Yace a ashe kai ma kana tabbatar da Allah na sama kenan. Kaman wayanda suka ce kaf Najeriya ba wanda zai iya karantar da al-musannaf, kuma sai suka taso da su da ɗaliban su wanda ba su gama iya hada baki ba, duk suna gyara al-musannaf.
To me kake yi kenan? Kana tabbatar da kai da muftinka dukkan ku maƙaryata ne. Da ana karɓan hadisi, duk maƙaryata ne ku, dukkaninku da ifai ne ku, duk da ifai ne ku. Yawa, duk da ifai ne ku. Yawa, ka gane? Ka ce ba za a iya ba, kuma ɗalibinka da bai gama iya haɗa baki ba, ka turo shi, ka ce ya zo ya mene? Ya zo ya gyara. Ya gwada mene? Yaron ma ya iya. Kenan ƙarya kai da kai da muftin garinku, da kai da muftin ƙungiyanku, duk maƙaryata ne ku. Ya tabbata ku maƙaryata ne. To shi ne abin da ya faru da Ibn Taymiyyah nan. Ka fito ka ce duk duniya a yanzu babu inda ake karanta al-musannaf ma, sai wannan yaro dan karambanin ya zo ya ɗauko zai karanta. Eh, ka ji fa duk duniya na mahaukaci, ka ji mahaukaci. Malaman Saudiya mutum sama da nawa wanda suka karanta da al-musannaf? A yanzu haka akwai malamin da yake karanta da al-musannaf. Amma saboda su ƙarya a wajen su addini ne. Tir wallahi, malamin ƙungiya yana ƙarya, tir wallahi tallahi. Kana Ahlus sunna, yanzu ni Ahlus sunna sai na yi ƙarya tukuna kafin ka yadda da ni. Na rantse da Allah dan ma ƙarya, wallahi gwanda ka daure ni. Yawa, in ma ƙarya a fuskan karantarwa, ƙarya kake wallahi, ƙaryar ka ta sha ƙarya. To me yasa kuke ƙarya? Me yasa? Me ribar ku a ciki? To shine abin da ya faru. Ya daga hannu ya ce, "Ya Allah." Sai Ibnu Taymiyya ya ce, "Anta muhaqqiqun." Ya ce, "A shikenan, ai ka tabbatar." Ya ce, Liman tarfa tarafak wa ra'sak, mawa kake daga kayinka ne kan da kuma idonka? Wa hal fawqa indik, wa hal fawqa indika ahadun?" Yace, "Shin a samanka akwai wani ne?" Faqala, sai ya ce, "Astaghfirullah." Yace yana neman gafarar Allah.